Allah ya kasance tare da mu cikin al'amuran da zai gudana. Kamar yadda sarki ya yi bayani, ya buƙaci yadda za a gabatar da abin, muna roƙon dan Allah kowa ya kyautata lafazi na abin da zai bayyana. Kada ya yi don cin zarafin wani mutum, ya dai gabatar da hujjoji kamar yadda yake son ya kare abin da yake da manufa a kansa. To Allah ta'ala ya taimake mu. A ɓangaren sunna sun ba da Malam Musa Nasarawa, Malam Nasir, Salis Mai Niqabi, Musa Ibrahim. To wannan ba Musa Nasarawa ba kenan. Musa, eh? Na'am, Asadu Sunna ko? Sai Isa, Malam Ishaq Al-Ghazali. Mutum biyar kenan. A ɓangaren Shi'a akwai Malam Hashim, Malam Isa, Malam Jamil, Malam Abubakar da kuma Salahuddin, kamar yadda aka rubuta. To Allah ta'ala ya datar da mu. To za mu nemi izinin sarki ya ayyana mana kawai sunan malamin da za mu fara kira. Tunda mun riga mun gabatar da su a haka, duk wanda ka ce a kira kawai shi za mu kira mu gabatar da shi.
Tunda sun ce daga janibin Malam Salisu zai fara.
To sa Malam Musa.
Na Malam Musa Ansaru Sunna ne kuma. Na kan sunna Malam Musa, wannan rubutun ina buƙatar a gyara mai shi. Maudu'in shine wane ne khalifa bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To Malam Musa, kana da minti 10 daga yanzu. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba tare da doguwar muƙaddima ba, abin da ya shafi khalifanci bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi za mu tattauna, da matsayin shi a wajen sunna da kuma matsayin shi a wajen Shi'a, da yadda suka kafirta duk sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan imamancin. Sakamakon wannan imamancin muka rabu akan arkanul Islam. Arkanul Islam a gurin musulmi wanda suka sani shine guda biyar: shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, sai manzancin manzan Allah. Amma a shi'ance imamanci shine farko, ba kalmar shahada ba. Sannan rukunan imani a wajen Ahlus Sunna guda shida ne, kuma ba Ahlus Sunna ba ne suka faɗa, Allah ne ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Yace: "Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, walakinnal birra man amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir." Amma a Shi'a guda biyar ne. Na farko al-imama, sannan al-adlu, an-nubuwa, sannan at-tauhid, al-qiyama. Wannan Ali Kashiful Gita ga littafin shi Asli Shi'a wa Usuliha ya tabbatar da haka. To tunda mun riga mun rabu a wajen arkanul Islam da kuma arkanul iman, kaga tun farko, tun a tushen addinin an riga an saba. Addinin Musulunci daban, mu namu wanda muka sani akan arkanul Islam da kuma arkanul iman nasu daban. Sannan suka ce wannan imamancin duk mutumin da bai imani da shi ba, to dan wuta ne, in ya mutu ba yadda za a iya shiga aljanna. A cikin Furu'ul Kafi, mujalladi na 8, shafi na 246, suka kawo ruwaya daga Muhammadul Baqir, Allah ya ƙara masa yadda. Suka ce ya ce wai ma kana walad Yaqubu anbiya, ƴaƴan Annabi Yaqubu ba annabawa ba ne, sai dai su jikokin annabawa ne. Ba su kasance sun rabu da duniya ba illa su'ada, face suna masu arziki. Sai ya ce wa inna Ababakar wa Umar faraqud duniya, sun rabu da duniya, walam yatuba, kuma ba su tuba ba, walam yatazakara ma sana'a bi amiril mu'minin alaihi salam, ba su tuna abin da suka yi ba na gasbu, na kwatan kilafanci akan Sayyidina Ali. Dan haka fa alaihim ma la'anatullahi wal mala'ikatu wan nas ajma'in. Tsinuwan Allah ta tabbata kan Abubakar da Umar har da ta mutane da ta mala'iku gabaki ɗaya. Sannan a cikin wannan Kitabul Masail na Mufid, wanda ya ciranto daga Tafsirul Burhan, shafi na 20 bugun Iran, da kuma Awailul Maqalat littafin shi, shafi na 47, 8, da kuma Itiqadatus Sudur, wanda shi ma ya ciranto daga Al-Burhan ne, da kuma Sayyid Al-Murtada, duk suna da irin wannan maganganun. Zan kawo magana guda ɗaya. Yace ittafaqatul imamiyya, gaba ɗaya 'yan Shi'a Imamiyya Isne Ashariya Jafariya sun ittifaqi ala kufri man ankara ahadun Min al-a'imma, akan kafirci duk mutumin da ya inkarin ɗaya daga cikin imamancin imamai. Wajahada ma aujaba Allah ta'ala, kuma yayi musun abin da Allah madaukakin sarki ya wajabta masa min fardi da'ati, na dole ne yawa Allah da'a. Sai suka ce fa huwa kafirun dalun mustahiqul khulud fin nari, wannan kafiri ne, arne ne, ya cancanta ya dawwama a wuta. To wannan shine abin da suka faɗa. To iddi'ai akan abu a cikin addini yana da sauƙi, amma kuma ka kare abun shi yake da wahala. Yanzu tunda an ce wanda duk bai imani da wannan imamancin ba, to muna buƙatar nassi qat'i subuti qat'i dilala. Kuma sun ce yadda Allah yake naɗa manzo haka Allah ya naɗa imamai. To shi manzancin manzan Allah, Allah da ya tashi ya kawo nassi qat'i subuti qat'i dilala. Misali ya ce Muhammadun Rasulullah, Muhammadu manzan Allah ne, ko ka bi ko baka bi ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, duk duniya wanda duk bai yadda da wannan nassin ba kafiri ne. Sannan Allah ya ce tilka ayatullahi natluha alayka bil haqqi wa innaka laminal mursalina, kai wallahi kana daga cikin manzanni. Sannan Allah ya ce yasin wal qur'anil Hakim innaka laminal mursalina ala siratal mustaqim, kai manzan Allah kana daga cikin wa manzanni. To tunda wannan imamancin duk wanda bai imani da shi ba arne ne, ya kafirta. To abin da zai fitar da mutum daga musulunci to yana buƙatar nasi qat'iyyu dilala kuma qat'iyyu subut. Tunda an yi karatun usul fiqh bai buƙatar sai na wadda me qat'iyyu dilala me kuma qat'iyyu subut. Wannan shine abin da suka yi suka faɗa akan shi wannan imamanci, akan shi suka ɗibi matan manzan Allah duka suka zuba wuta duka akan wannan imamancin sahabbai duk suka yarda bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan muka ce abin da yake nuna wannan imamancin ƙarya ne, Sayyidina Ali yanda su yan Shi'a suka faɗa suka ce Allah ne ya naɗa shi, ya ce ƙarya ne, Allah bai naɗa shi ba. Gashi a cikin Nahjul Balaga yana faɗa, yana cewa innahu baya anil qaumil ladina baya'u Abubakar wa Umar. Mutanen da suka yi mun mubaya'a su ne mutanen da suka wa Abubakar da Umar da Usman mubaya'a, alama baya'uhum alaihi, akan abin da suka yi musu mubaya'a. Sai ya ce falam yakum lishahid an yaktara, wanda yake nan aka yi mubaya'a bai da ikon ya ce yana da zaɓi, wala lil ga'ib an yarudda, wanda kuma baya nan bai isa ya dawo ya ce bai yadda ba. Sai ce innama shura, kawai shugabanci bayan manzon Allah shura ne tsakanin almuhajir da ansar. Fa in istama'u, idan suka taru ala rajulin akan wani mutum, wasammahu imaman, suka ce wannan shine shugaba, kana zalika lillahi, da Allah ma ya yarda da wannan shine shugaba. Muƙaddara ko ba nasi Abubakar yayi shugabanci da Umar da Usman, tunda dai muhajir da ansar sun haɗu suka ce wa'annan su ne shugabanni, to da nassin maganan Imam Ali shugabanni ne, kuma Allah ya yarda da shugabancin su. Sai ce fa in kharaja min amrihi, idan wani ya fita daga umarninsu, sai Sayyidina Ali ya ce qataluhu ala atba'ihi ghayra sabilil mu'minina wallahu Allahu ma tawalla. Haka Imam Ali ya faɗa. Sannan magana ta biyu, an Jafaru Sadiq an abihi an jaddihi anna rajulan min Quraish ja'a ila amiril mu'minina. Wani mutum ya zo wajen Sayyidina Ali sai ya ce na ji a huɗu ba ɗazu kana cewa Allahumma aslihna bima aslahata bihi khulafa ar-rashidin, Allah ka shiryar da mu da abin da ka shiryar da khalifofi shiryayyu. Sai mutumin ya ce suwaye? Sai manzo Sayyidina Ali ya ce mai habibaya wa ammaka imamal huda wa shaykhal islam wa rajula Quraish wal muqtada bihi ma ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Masoyanka wa ammaka, sannan jagororin shirya wanda ake yin koyi da su bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To a gurguje magana ta uku wadda zan rufe da ita tunda ana nuna mun lokaci ya kusa ko?
Sauran minti ɗaya.
To shine idan mutum zai mana hujja a ɓangaren sunna, idan ya kawo hadisi, in hadisin bai inganta ba za mu tabbatar masa wannan hadisin ƙarya ne, kuma za mu faɗa masa malaman da suka ce wannan hadisin a janibin sunna ƙarya ne. Amma in muka kawo hadisi daga janibin shi a wani ya ce bai inganta ba, to karya da'afa mana da kanshi bai isa ba, sai ya kawo mana malaman shi'a wanda suka ce wannan hadisin bai inganta ba. Lokaci ya cika? Ina fata an gane. Sannan magana ta biyu, inna rajulan sa'ala al-imamu Ja'far as-Sadiq fa qala ya ibna rasulillahi ma za taqulu fi haqqi Abubakar wa Umar? Sai ya ce imamani adilani qasidani ma zalamana shay'an, imamanmu ne masu adalci ba su zalunce mu ba. Sannan ya ce mata alal haqqi fa alaihi ma rahmatullahi yawmal qiyamah, sun mutu akan gaskiya, dan haka ra'ama Allah da ta tabbata akan Abubakar da Umar ranar tashin alkiyama. To wannan khilafanci in har ya tabbata wanda bai imani da shi ba arne ne, ballantana kuma wanda ya kwata, kaga shi ya fi cancanta da kafirci. Sannan Sayyidina Ali yana sane ya ce ayi koyi da Abubakar da Umar. Sannan kuma al-Imamu Ali Zainal Abidina ko kuma al-Imamu Jafaru Sadiq Ya zo yake yin addu'a gare su, yake cewa fa alaihi ma rahmatullahi yawmal qiyama. To al-Imamu Jafaru Sadiq ya saba ma Allah, domin Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Duk mutumin da ka tabbatar kafiri ne, to haramun ne kai masa addu'a. Gashi kuma Jafaru Sadiq da Sayyidina Ali suna wa Abubakar da Umar wa addu'a. Wannan shine a gurguje abin da zan yi, zan faɗa.
To alhamdulillah.
Lokaci ya taka? To sannan a gurguje, abin da yake nuna wannan imamancin ƙarya ne, ƙirƙirar shi aka yi. Ɗaukar aure da Imam Ali yayi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ba Umar yassa Ummu Kulsum, wanda yanda Shi'a suke faɗa, inda Umar kafiri ne ba yadda za a yi Sayyidina Ali ya ɗauki yashi ya ba arni. Idan kuma ta tabbata Sayyidina Ali ya ɗauki yashi ya ba arni, kuma yana sane da Umar ya kafirta ya ɗauki yashi ya bashi, to Sayyidina Ali ya yi saɓan Allah da duk cikin sahabban Annabi ba wanda ya taɓa yi, dan ba wanda ya taɓa ɗaukar yashi ya ba arni. Amma kar a manta, a gurguje duk da lokaci yayi, na farko, tunda kun ci yanda Allah ya naɗa manzan Allah a manzanci haka ya naɗa imamai, to muna buƙatar nassi sarihan ne a cikin Alƙur'ani wanda baya ɗaukar tawili. Wannan shi muke buƙata. Wannan shine na farko tukunna, dan bai yiwuwa ka zo ka fitar da mutane musulunci da nassi qat'i subut amma kuma zanni dilala. Wannan shine. Lokaci ya cika? Eh, bashi kawai, ba komai.
To alhamdulillah, Malam Musa Asadus Sunnah ya gabatar da nashi maƙalar don kare wannan batu na wane ne khalifa bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a bisa dalilai nashi da ya gabatar daga sunnan ma'aiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu za mu juya ɓangaren Shi'a, suna da Malam Hashim wanda zai tashi shi ma ya gabatar da nashi akan wannan maudu'i, da fatan kuma a daina fita a cikin maudu'in da aka ajiye za a yi magana a kansa. An ce ne wane ne khalifa bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah muke roƙo ya taimake mu. Malam Hashim, bismillah.
والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، لا سيما بقية الله في الأرضين، ولعنة الله الدائمة على أعداء الله ظالميهم من الأولين والآخرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. وبعد، uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, mun gode sosai da sosai da Allah subhanahu wa ta'ala kamu wannan lokaci ɗin da za mu yi wannan tattaunawa ɗin. Fatan shi wannan bawan Allah sarki da ya haɗa wannan taro ɗin, Allah ya saka masa da alkhairi. Kamar yadda aka ce za a yi magana ne akan khilafa, wato khalifa, wane ne khalifa bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kafin nan zan ɗan gabatar da ziyara na Abal Ausiya, wanda yau Lahadi, yau ranar sa kenan, duk da cikin lokaci na ne. السلام على الشجرة النبوية والدوحة الهاشمية المضيئة المثمرة بالنبوية المونقة بالإمامة. السلام عليك وعلى ضجيعيك آدم ونوح. السلام عليك وعلى أهل بيتك الطيبين الطاهرين. السلام عليك وعلى الملائكة المحدقين بك والحافين بقبرك. يا مولاي يا أمير المؤمنين، هذا يوم الأحد وهو يومك وباسمك، وأنا ضيفك فيه وجارك، فأضفني يا مولاي وأجرني، فإنك كريم تحب الضيافة ومأمور بالإجارة، فافعل ما رغبت إليك فيه ورجوتك ورجوته منك بمنزلتك ومنزلة آل بيتك عندك ومنزلته عندكم، وبحق ابن عمك رسول الله صلى الله عليه وآله عليهم أجمعين. Kamar yadda aka ce za mu fara gabatar da bayani akan khalifanci, duk da ba na so in fara da tambayoyi tun da cikin lokaci na ne, na san zuwa an jima kaɗan zan gabatar da nawa tambayoyi ɗin. Mu za mu so duk littafin da aka yi magana a kai cewa Shi'a Imamiyya, mu muna Shi'a ne Isna Ashariya, a nuna mana littafin, ba mu yadda da photocopy. Duk littafin da za mu kawo a nan na Ahlus Sunna na tabbatar da khilafanci littafi ne. Saboda haka Za a ɗauko mana Usulul Kafi a buɗo mana wannan bayanin da aka ci. Takardar da ya karanta, za a karanta mana Usulul Kafi ko Furu'ul Kafi ya ce a karanta mana. Kafin nan, kamar yadda muke cewa a littafi na Ahlus Sunna, kafin mu tabbatar da dukkan maganganu da muke za mu yi insha Allah, duk bayanin da za mu yi, za mu kawo ayoyin Alkur'ani da malaman Ahlus Sunna yadda suka yi tafsirin ayoyin tabbatan cewa khilafanci na Ali bin Abi Talib ne alaihi afdalus salawatul musallin. Awwalan, akwai sharuɗa na khalifanci da malamai Ahlus Sunna suka kawo cewa duk wanda zai zama khalifan Annabi sai ya ci sallallahu alaihi wasallam, sai ya cika su, kamar yadda ya zo a wannan littafi na Itimamul Wafa. Malam Isa zai karanta mana su sharuɗa na khilafanci Ahlus Sunna.
Sheikh Muhammad Haidar Al-Hadari.
Shi zai miƙa maka karanta.
Nuna mashi bangon da
A cikin lokacin da yake tafiya, malam ci gaba da karatu.
A ka bashi ya karanta, shi mai jawabin.
A shi da cikin lokacin da an yi sharaɗi cewa haka yana ya halatta. Ba shi ka.
شروط الخليفة: لا بد لمن يتولى هذا المنصب العظيم أن يكون جامعا لشروط أربعة. أولا العلم، لأنه منفذ لأحكام الله تعالى، ومتى كان جاهلا بها لا يمكنه تنفيذها. ثانيا العدالة. Ina fasarawa. Na farko ya ce ilimi, dole ya zama cewa halifa mai ilimi ne, saboda shi ne mai zartar da hukunce-hukuncen Allah. Idan ku zama jahili, ai ba zai yi kenan ya iya zartar da hukunce-hukuncen Allah maɗaukakin sarki ba halifa. Na biyu, dole halifa ya zama al'adala, akwai adalci, da annal imamata mansibun dini, domin ita shugabancin al'ummar musulmi matsayi ne na addini. Yanzuru fi sa'ir al-ahkam allati tushtaratu fiha al-adala. Na uku shine al-kifaya, bi an yakuna jari'an ala iqamati.
Ka ɗan ƙara sautinka.
Ya Allah, wannan da nake da ba a ji. Alkifaya ya zama cewa shi halifa ɗin jari'an ala iqamati hudud wa iqtihamil hurub, yana da ƙarfin halin zai iya kutsa a cikin kowane yaƙi, bai gudu. Na huɗu, ya zama an yakuna salimal hawas wal a'da, ya zama cewa lafiyayye ne a hawas ɗin nashi, five sense menene, sense organs ɗin guda biyar da kuma gaban shi na jiki. Wannan suna cikin.
To alhamdulillah, mun karanta sharuɗan imamanci kamar yadda ya zuwa wannan littafi na Al-Itmamul Wafa na Ahlus Sunna, wanda suka kawo wannan shine sharuɗan da khalifa zai cika. In za mu dawo lokacin mu, za mu bi ɗaya bayan ɗaya mu tabbatar da cikan wannan sharuɗan akan Ali ɗan Abi Talib kawai a littafin Ahlus Sunna. Shi kaɗai cika wannan sharuɗa ɗin da Ahlus Sunna suka sa matsayin cewa sai khalifa ya cika shi zama khalifan manzon Allah. Kafin nan, duk da na ce sai an jima zan amsa wasu tambayoyi da yamma, ban su ɓata lokaci na wajen amsa mai tambayoyi, amma a gurguje ya ce sharaɗin farko a usuluddin na Shi'a shine al-imama. Wannan ko bai inganta ba. At-tauhid shine aqida, shine usul aslu na farko a cikin usuluddin, ba al-imama ba. Al-imama shine na uku, ba shine na ɗaya ba. Muna jira a kawo mana littafi da ya nuna mana cewa al'imama shine sharaɗi, kuma je kama a haka mu ɗauka mun karɓa akan haka. Za mu tabbatar da khilafanci. Shin idan mutum ya ƙi yadda da wanda Annabi sallallahu Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar, shin ma musulmi ne? Malamai za su gaya mana a littafin da ke gaban mu. Amma kafin nan bari mu fara da Alƙur'ani kamar yadda aka buƙace mu. An ce mu kawo ayon Alƙur'ani wanda ya tabbatar da cewa khilafa, khalifanci na gidan ma'aiki ne sallallahu alaihi wa sallam. To a wannan littafin da ke hannuna, Durrul Manthur fi Tafsir bil Ma'thur na al-Imam Jalaluddin Suyuti, littafi ne na Ahlus Sunna, yana tafsirin wannan aya din da ke cikin Suratul Ma'ida. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya wannan manzon Allah, ya wannan manzo, ka isar da sako, balligh, ka isar da ma unzila ilayka min rabbik, abin da Allah ya saukan maka daga Ubangijinka.
Isar da saƙon da Allah subhanahu wataala ya sauka.
Dan ka san ba adawa tsakanin Ahlul Baiti da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, jika ne ta ɓangaren uwar shi. Kamar yadda dama alaƙa cike take, har ma Ahlul Baiti suna sa ma 'ya'yansu sunan Abubakar da Umar da Usman, wanda wannan za mu zo bayani a kan shi. Yanzu dai abin da muke magana, sun ce Jafaru Sadiq ya ce wai man arafana kana mu'minan, wanda duk ya san mu imamai mumini ne, wa man ankara na kana kafiran, wanda duk ya inkarin mu kafiri ne. Da haka da wannan nasosin Shi'a suka kafirtar da duk musulman duniya gaba ɗaya, halitta duk kai da halittu ma gaba ɗaya, aljanu ba su san wannan ba. Sannan suka kafirtar da matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, suka zuba su a wuta, wanda sanannen abu ne matan manzo Allah yan aljanna ne, kuma ba su yarda da wannan imamancin ba. Aisha, dan dama a farkon musu a lokacin nan an fara tambayar Aisha, wanda suka kirkira wannan imamancin su ne su me sunan shi Abdullahi bin Saba'i Behude, shi ne ya fara cewa kamar yadda Naubakti ya kawo a Firaku Shi'a na Shi'a, ya ce waɗanda suka fara ƙirƙira wannan su ne Saba'iya, su suka kawo cewa wai dole ne a yadda Imamu Ali shi ne farko, kuma duk wanda ya yi kafin shi ba musulmi ba ne. Su suka fara irin wannan. To an tambaya Aisha wai da gaske ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wasiya? Shine ta ce a ina yayi wasiya? A ɗaki na fi, yana nan a Bukhari hadisin. A ina yayi wasiya? A ɗaki na manzo Allah ya rasu. To yaushe yayi wasiyar da ni ban sani ba? A ɗaki na ya jinya, a ɗaki na ya rasu, yaushe yayi wasiyar da ban sani ba? Saboda haka ƙarya ne. Kuma Aishan nan matan manzon Allah ce a duniya da lahira, kamar da yanda hadisin Hakim ya a Mustadrak, kuma sahihi ne hadisin. Manzon Allah ya ce ma Aisha matar shi ce a nan duniya da lahira, to ita ma bata yadda ba, haka matan manzon Allah guda tara nan ba su yadda ba. Amma kuma nan Shi'a sun ce wai wanda bai yadda ba kafiri ne. Haka Nurul Ashiqina nan ina yake? Nurul Ashiqina nan gashi suka ce duk wanda fa bai yadda da imamancin nan ba fa na Shi'a ne, ga ma hoton kuma yana a ciki. Wa man khalafakum fannaru maswahu, duk wanda ya saba ma a'imman nan nasu to wuta ce makomashi. Wa man jahadakum kafir, duk wanda ya inkarun ku a'immai ɗin nan kafiri ne. Wa man harabakum mushrikun, duk ma wanda ya yaƙe ku mushriki ne. Haka suka ce. Sannan cewa wai dama kai malamai kusan guda da lokaci za mu kawo malamai guda 12 na Shi'a wanda suka tafi akan kafircin wanda bai yarda da imamanci ba. Sannan har Khomeini cewa ya sharaɗi ne ma na aiki, wani dole aiki ba zai karɓu ba sai an yarda da waɗannan imamancin imamar. Har ya ce mutum ko da ya je lahira, in dai mutum ya je lahira ko da da aikin Annabi Nuhu ne, in dai bai yarda da imaman nan ba, to a'maluhum karamadin ishtaddat bihi la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Ko ba su da komai na addini gaba ɗaya aiki minti 3 ko?
Kana da minti 3.
To sannan wa gayatu ma yustaf a cikin kuma Tanqihul Maqal, wani malamin Shi'a na cewa, ko da dai mun ce.